الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, muna yi wa Allah godiya, kuma muna neman taimakonsa, muna neman shiriyarsa. Ya Allah, muna masu imani da kai, muna gode maka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi, kuma wanda Allah ya ɓatar da shi, to ba shi da wanda zai iya shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, da iyalan gidansa, da sahabbansa, da dukkan wanda yake koyi da shi har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka ‘yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah godiya, saboda ni'imar da ya yi muku na samun dama cika azumin Ramadana da tsayuwar dare, saboda wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Ubangiji da ya muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku da alkhairi, ya sa kuka riski watan azumin Ramadana, sa'an nan ya bukace ku da ku bauta masa a cikin wannan wata, ku yi tsayuwan dare, ku yawaita zikiri, ku ciyar, ku karanta Alƙur'ani, sannan ya umarce ku da cewa ku cire zakkan kono, dukkanku kuma kowa ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Saboda haka ina taya ku murna, ina taya mu baki ɗaya murna da wannan azumi da muka gama, sannan da tsayuwar dare da muka yi a cikinsa. Lallai, dukkaninku kuna daga cikin waɗanda Allah ya zaɓe su kuma ya sanya su a cikin masu haƙuri, masu gaskiya, masu bauta wa Allah, masu neman gafaransa. Saba Allah ke cewa game da ku, kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira, kuna umarni da kyawawan ayyuka, kuna hani daga mummunan aiki, kuma kuna rige-rige a wurin aikin alkhairi. Allah ce to kuna cikin salihan bayi, dukkan abin da kuka aikata kuma ya Allah ba zai tozarta shi ba. Ubangiji shi ne ya fi sanin waye mai tsoronsa. Bayan Allah ku roƙi Allah, Allah ya karɓa muku waɗannan ayyuka da kuka yi, sannan wato ya yafe muku dukkan abin da kuka yi na daga sakaci da watsi da waɗansu ayyukan da ya kamata a ce kun yi su. Saboda shi Allah mafi baiwa ne na dukkan masu baiwa, mafi kuma kyauta ne na dukkan masu kyauta. Ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya azumci watan Ramadana, sannan ya biyo bayansa da azumi 6 a cikin watan Shawwal, to zai zamo daidai da wanda ya azumci shekara. Ma'ana, dukkan wanda ya azumci watan Ramadana, kamar ya azumci wata 10 ne, Allah zai ba shi ladan wanda ya azumci wata 10. Sannan wanda idan ya biyo bayansa da kwana 6 a cikin watan Shawwal, da niyyan yayi ne domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to zai zamo kuma yayi azumi na daidai da wanda ya azumi kwana 60, wato wata 2 kenan, waɗanda za su cika wata 10 zamo shekara ɗaya cif. ‘Yan uwa musulmi, ku sani cewa riƙo da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi ne zai tabbatar da ku akan tafiya a cikin haske, haske na Ubangiji da hujja. Koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam dukkan wanda ya riko da shi, to zai samu kansa a cikin haske da kuma hujja na dukkan abin da yake aikatawa.
Saboda haka ku tabbatarwa kanku cewa kuna masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sai ku tsayi da sallah, saboda Allah ya ce babu wani abin da za ka yi ka burge shi. Dukkan wani abin da za ka yi na nafila ba za ka burge Ubangiji ba sai idan ka tabbatar da abubuwan da Allah ya wajabta maka. To babban abin da Allah ya wajabta mana shine tsayi da sallah, kiyaye sallah, ku kiyaye sallolinku. Waɗannan salloli guda biyar su ne jigon addini, kada ku yi wasa da su. Dukkan wanda bai tsayi da sallah ba, bai kiyaye sallolinsa ba, ba shi da rabo a cikin musulunci. Saboda haka bayan tsayi da sallah, ku tabbatar da cewa waɗanda Allah ya hore wa abin fidda zakka suna fidda zakka kuma suna ba da zakkan nan ga wanda ya cancanci a bashi. Saboda ita zakka ko da wani lokaci za ku ga ita ce abokiyar tafiyar sallah a cikin Alƙur'ani. In Allah ya ce ku yi sallah, sai ce ku ba da zakka. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga an kiyaye. Bayan wannan sai azumin watan Ramadana, sai wato ziyartar ɗakin Allah. Waɗannan su ne abubuwa da wanda ya riƙe la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah suka zamo wajibi a kansa ya yi riƙo da su. Sa'annan waɗannan nafilolin. To da haka a yi ƙoƙari a ga cewa an riƙe waɗannan yadda ya kamata, sannan a biyo baya da waɗannan nafilfili da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora mu a kansu. ‘Yan uwa musulmi, a kiyaye waɗannan rukunai na musulunci. Dukkan wanda ya kiyaye su zai samu sauƙi na aiwatar da nafilfili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma wanda bai kiyaye waɗancan rukunoni ba, to zai samu kansa nafilfilin ma baya iya yin su. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu tsare addininmu, mu tsare addininmu, mu tsare addininmu, mu ji tsoron Allah iya gwargwadon iko, ba don komai ba, saboda mu samu biyan buƙatanmu. Babban buƙatanmu kuma shine samun yardan Ubangiji da kuma rabauta da aljanna bayan mutum ya samu kyakkyawan rayuwa a nan duniya. Allah yana cewa dukkan wanda ya aikata ayyuka nagari, namiji ne shi ko mace, kuma yana mumini, Allah ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau a nan duniya, rayuwa cikin sauƙi da jin daɗi, sannan mu saka masa da babban rabo da mafi kyawun abin da ya aikata a duniya. Saboda haka mu binciki kanmu mu gani dukkan abin da muka yi na cikin ayyukan wato a cikin Ramadana, sai ka buɗo littafinka, ka koma baya ka yi nazari, shin dukkan abin da ka yi, ka yi ne saboda Allah? Idan haka ne, to falillahi alhamdu. Idan kuwa an samu kuskure, to a koma ga Allah, a roƙe shi gafara, a zargi kai, a yi abin da ya kamata domin gyara abin da aka yi baya. Akwai lokuta na musamman da idan mutum ya roƙi Allah a cikinsu, zai samu biyan bukatansa, musamman can ƙarshen dare, sai mutum ya yi ƙoƙari ko da ƙarfe 4 ne zuwa 4:30 ya tashi ya roƙi Allah gafara, ya yi salloli, ya roƙi Allah gafara na abin da ya kuskure a baya, Allah zai gafarta masa. Bayan Allah, mu duƙufa a wurin addu'o'i, mutum ya kira Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, na cuci kaina, Allah idan ba ka gafarta min ba, idan ba ka yi min gafara ka yi min jin ƙai ba, zan kasance cikin masu hasara. Saboda haka bayan Allah, mu ci gaba da roƙon Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من فتنة المحيا والممات. اللهم أجرنا من عذاب القبر. اللهم اجمع الشتات شملنا.
ألف بين قلوبنا واصرف عنا الأحقاد والإحن والفتن. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan fitintunu da suka addabe mu a wannan ƙasa, ya Allah, Allah ka tsamar da su, ka tsamar da mu daga gare su. Allah ka ɗauke mana su, Allah ka raba mu da su. Ya Allah, muna roƙonka, muna cikin wani yanayi na ƙuncin rayuwa, ba don ba abinci ba, amma tsadar rayuwa ta sa ana cikin yunwa mai tsanani. Allah ka yaye mana wannan fitina, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka, zalunci yayi yawa, Allah ka ɗauke mana zalunci a wannan ƙasa, Allah ka raba mu da zalunci. Waɗanda suke cutan bayinka, Allah ka raba su da wannan al'amari, Allah ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su. Talauci yayi yawa, Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka kawo mana sauƙinsa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.